Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca babban malamin addinin musuluncin nan, malamin Wahabiya Salafiya Izala, Sheikh Muhammad Nura Khalid ya ziyarci wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya je yi wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci, inda ya ja hankalin al'ummar musulmi da su kiyaye, ya duba da yacca ake amfani da wasu mutane da wasu da sunan malinta, sun fito suna wa'azantarwa da sunan malinta, amma suna ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda malamin yayi bayani sosai, ci gaba da cewa wa'annan malamai suna fitowa suna zagin manya-manyan mutane da manya-manyan malamai da sunan da'awa, inda duk ƙoƙarin da ake na a haɗa kan al'ummar musulmi, su sai sun fito sun zagi mutane, sun zagi manyan shehunnai da malamai da sauran al'ummar musulmi, tare da bayanai sosai da wannan shehin malami ya gabatar na layya, inda ya ja hankalin duk al'ummar musulmi lallai su kiyaye irin waɗannan malamai da suke fitowa suna wa'azantarwa da sunan malamai, amma burinsu su ga sun raba kan al'ummar musulmai tare da zagin manyan bayan Allah. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanan shehin malamin Sheikh Nura Khalid a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi game da wannan abubuwa da yake faruwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Ahadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله. Kai, ya na ji kaman ba a wajen maulidi nake ba. Muhammadan Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu ta'ala عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, yau Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara gama a ƙofar gidan babban limamin masaka, Allah ya ji kanshi da rahama. Ina tuna lokacin da yake ta fafutukan ganin cewa lallai wannan babban masallaci na masaka an gama shi, amma Allah bisa ikon shi ana gama masallacin sai ya ɗauka yan shi. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya kai lada kabarinsa, Allah ya bashi aljanna. A dalilin haɗuwanmu a wannan dare, wato maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka gayyace mu mu zo mu faɗakar da 'yan uwanmu abubuwan da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara mun samu zuwa.
Amma sai dai 'yan agaji mata suna surutu. To, mun zo ne domin mu karantar da kawunanmu matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan rayuwa tamu, yadda za a yi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamana ya haskaka rayuwarmu hatta iya kaiwa ga mun ci nasara, mun samu aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala don ya nuna mana cewa idan muna neman haske, to dole ne sai mun bi saƙon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da babban abun koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin koyi mai kyau ayi ne domin mu kwaikwaye shi mu samu tsira. Abin da yake faruwa a duniya a yau, duk abin da yake faruwa a duniya a yau, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da yanda za a yi a samu mafita a kai. Matsalar ita ce ana ƙoƙarin a dadashe hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani lokaci akan yi amfani da mabiya na cikin gida, sai a sanya su su yi wani abu wanda zai nuna duhu, ya shafa baƙin fenti ga addinin Musulunci. Mutane da dama waɗanda ba su fahimci addinin Musulunci ba sai su dinga hangensa a matsayin hanya ce ta tashin hankali, 'yan Boko Haram, 'yan kisa, 'yan tada hankali, 'yan kaza da kaza. Amma wani abin farin ciki shine idan mutum yana karanta addinin daga Alkur'ani da kuma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai gane cewa manzon Allah manufarsa ita ce ya sanya mutane akan haske wanda zai haskaka rayuwarsu. Shi ya sa ma Alkur'ani kullum yakan yi tambaya, amma tambaya wacce ba yana bukatan ka ba da ansa ba, yana bukatan ka tuna ansar a zuciyarka. Allah yakan ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu wanda yake tafiya a afke akan fuskar shi, baya daga kai ya kalli gaban shi, shine yake kan shiriya, ko wanda yake tafiya akan hanya madaidaiciya? Idan baka gane abin da ake nufi da wannan aya ba, sai ka je ka ɗauki wata ayar sai ta fassara maka. Afaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Yanzu kaga aka ce shin wanda yake tafiya, wanda ya kasance matacce, nan ana maganan mutuwar zuciya, fa ahyaynahu sai muka rayar da shi. Ashe Alqur'ani ya zo ne ya rayar da ku. Ma'anar rayarwa shine ya sa ku yi rayuwa mai manufa, rayuwa wacce take abin sha'awa, rayuwa wacce take ba ta kaico ba. To sai ana tambaya, yanzu wanda yake matacce sai muka rayar da shi, muka sanya shi a cikin haske, yana tafiya a tsakanin mutane, yanzu daidai suke da wanda yake cikin duhu? Saboda haka duk wanda kaga ya damu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to.
To ya kamata ya ɗora wa kansa aikin cewa wajibi ne ya haskaka rayuwarsa, ya gyara rayuwarsa da hasken Alkur'ani da hasken karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don ya samu tsira. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzansa kuma da Alƙur'anin nan, hasken nan da muka saukar. Alƙur'ani haske ne, ya kamata ya haskaka rayuwarmu. Bai kamata a ce kana musulmi amma ka bari rayuwarka ta zama mara manufa ba. Dole ne rayuwarka ta zama manufa, tana da manufa, domin kai idan wani ya sa abu ɗaya a rayuwarsa a gaba, yana so ya cimma buri ɗaya tak, to kai fa biyu kake so ka cimma. Kai buri nawa kake so ka cimma? Buri biyu kake so ka cimma. Menene buri na farko? Kana so rayuwarka ta kasance rayuwa mai ma'ana a nan duniya. Sannan idan ka mutu, kana so in ka je lahira a ce maka lale marhabun, barka da zuwa, ga masauki. Masaukin kuma wani iri? Mai kyau. Ashe kai manufarka biyu ce, kana so ka gyara rayuwarka ta wannan duniya. Ba wai musulmi wani ne wanda yake wasa da rayuwarsa ba, ya zama yana yin rayuwa mara ma'ana. An yi ƙoƙari a ɗauke tunaninmu daga waɗannan manufofi guda biyu ta hanyar sanya jayayya da ƙiyayya da gaba da tashin hankali a tsakaninmu mu ya mutuku, sannan kuma a haɗa mu faɗa da maƙotanmu. Ku lura da kyau, za ku ga cewa akwai waɗanda aikinsu a cikin musulunci shine su yi ƙoƙari su tabbatar da akwai mummunar gaba da ƙiyayya tsakanin musulmai. Sannan bayan an samar da irin wannan mummunar gaba da ƙiyayya tsakanin musulmai, sai kuma a faɗaɗa ta, sai a tsokani maƙotanmu. Cikin gida muna faɗa da junanmu, sannan kuma mu tsokano maƙotanmu mu ce mu yi faɗa da su. Faɗan guda nawa za mu yi kenan? Don me ake so a yi wannan? Saboda a dadashe hasken da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Duniya yanzu tana ƙishirwan zaman lafiya. Duniya tana ƙishirwar zaman lafiya, musamman ƙasarmu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muna ƙishirwar zaman lafiya. Zaman lafiyan nan ba zai yiwu ya samu ba sai idan mu mun samar da shi. Daga cikin hanyar samar da zaman lafiya, gudunmawar da za mu bayar a samu zaman lafiya shine ka zauna da maƙocin lami lafiya. Ka zauna da wa? Maƙocin lami lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin ya karantar da zaman lafiya tsakanin makoci da makoci, sai yake cewa mala'ika Jibril ya zo wajena, yana ta mun wasici, yana ta mun umarni da kyautata wa makoci, har sai da na yi tsammanin zai ce da ni, idan ka mutu makocinka zai gaje ka. To amma sai mu yi tambaya, wane ne makoci? Wane ne makocinka? A ƙa'idar musulunci abin da aka ce shine iyalai guda 160 maƙotanka ne, ma'ana a gidanka gidaje 40 dama da kai, gidaje 40 hagu da kai, gidaje 40 gaba da kai, gidaje 40 baya da kai.
In ka haɗa za ka samu gida nawa? Gida 160. Don Allah ku gaya 'yan agajin nan su yi haƙuri da Allah. Gidaje 160, ma'ana iyali 160 maƙotanka ne, don haka ka zauna da su lafiya. A bari mu jira su, in sun gama sai mu ci gaba. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a karantar da mu wannan ne saboda mu zauna lafiya da junanmu. Babu yadda za a yi a ce kana zaune cikin tashin hankali da maƙotanka kuma ka ce kai mutumin kirki ne, ba zai yiwu ba. Dole ne ka zauna lafiya da maƙotanka. Bayan wannan, dole ne mu gane cewa karantarwar addinin Musulunci karantarwa ce wacce ta yi umarni da a yi tarbiya, mu wa kanmu tarbiya, mu wa 'ya'yanmu tarbiya, mu wa matanmu tarbiya. Duk wanda ya san rayuwarmu kafin a fara rigingimu tsakaninmu, tarbiyarmu tana da ƙarfi, matanmu suna da kunya, yara 'ya'yanmu suna da biyayya, manya suna tausayin na ƙasa. Haka muka samu kakanninmu suna yi. Amma yanzu ana so mu manta da tarbiyar cikin gida, maimakon mu dinga tarbiyar 'ya'yanmu sai mu koma kuma muna faɗa da wasu, muna zage-zage da wasu, sai 'ya'yanmu su dinga koyon rashin kunya da rashin mutunci. Yana daga cikin halaye na ƙwarai da aka kawo ta hanyar wannan saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, karantar da na gaba ya san matsayinsa, na ƙasa ya san matsayinsa. Domin hadisi ya tabbata, laisa minna man lam yuwakkir kabirana walam yarham sagirana. Duk wanda baya iya girmama babba daga cikinmu, kuma baya jin tausayin na, ko kuma baya jin tausayin na ƙasa da mu, to baya cikinmu. Hadisi ne tabbatacce. Yau an wayi gari zaka ga mutum ya makale a jikin rigingimu da rabuwar kai da aka zo aka dasa a cikinmu, sai ya koma yana cewa wai saboda shi ya gane addini, saboda shi mai bin sunna ne, saboda shi ɗan abu kaza ne, saboda shi ɗan kaza ne, sai ya kama sunan wani dattijo ya zage shi, ya ci mutuncin dattijo. Yaro ya kama sunan kakai, sa'an kakan shi, ya kuɗin da ma masa ashar. Wai duk wannan da sunan addini ake yi. ‘Yan uwa, addini ba wani abu bane illa gyaran ɗabi'u, kuma babu wata al'umma da za ta ci gaba ta yi nasara idan ba ta gyara ɗabi'unta ba. Har wani malami yake cewa, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa in zahabat akhlaquhum zahabu. Al'umma ba wani abu bane, al'ummomi ba wani abu bane illa kawai halayen ƙwarai. Idan har halayen al'umma suka tafi, halayen ƙwarai na al'umma suka tafi, to wannan al'umma ta tafi. ‘Yan uwa, dole ne mu dawo mu waiwaya mu ga cewa Mun daina maganar cewa mu shiga ƙarƙashin wata tafiya mu ɓuya a cikinta, mu ɓoye gajiyawarmu da kasawarmu da lalacewarmu. Za ka ji mutum ya ce su ne 'yan kaza, amma idan aka fito da shi daga ciki, to za ka samu cewa shi ɗin nan in an fito da shi shi kaɗai, shi lalatacce ne. To ai kai ma kana yi alaga ta malam. Ina fata ana fahimta. Za ga inda za a ciro shi shi kaɗai ɗin shi, ahu ba za a saye shi ba, amma yanzu ya shiga cikin 'yan kaza, ya ɓuya, shi ma yanzu ya zama mutum. To sai mun dawo mun fara tarbiyyar ɗaiɗaikunmu, kowane mutum ya damu da gyaran kanshi. Wannan shine abin da zai kai mu gaci. Ku duba ku ga babban abin da aka gina tafiyar sufaye masu yin maulidi, babban abin da aka gina tafiyarsu shine tsarkin zuciya. Amma yau ana nema a saukar da ku daga wannan turbar, a sa ku ku zama masu mai da martani, a sa ku ku zama masu rama mugunta, a sa ku ku zama masu zage-zage. Ka je ka duba tarihin duniya kakaf, ina nufin duniyar musulmi, ba san sufaye da tashin hankali ba. Duk wanda baya so wannan matsalarsa ce, amma dai gaskiyar magana ka je ka duba a binciken ka gani, za ka ga babbar aƙidar sufaye ta ginu ne akan ƙoƙarin tsarkake zuciyarka, ka zama babu komai a cikin zuciyarka sai Allah da manzansa. Ya zamana cewa ka yi abin da ake kira, ka gina abin da ake kira al-ishtiyaku, begen Allah maɗaukakin sarki. Shi ya sa ma a ƙa'idar sufaye, ku yi haƙuri in na faɗa ba daidai ba ku gyara min, a ƙa'idar sufaye ba a son gafla, ba a son a samu wani lokaci da ya kai minti 1, 2, 3, 4, 5 kana zaune bakinka shiru, baka zikiri, baka ambaton Allah. Wannan ka shiga abin da ake kira gafla. Kuma gara ka shiga gafla a ƙa'idar sufanci, gara ka shiga gafla da a ce ka buɗe bakinka an samu abin da ake kira afatun lisani, an samu zancen banza, zancen da bai dace da kai ba, gara a ce ka yi shiru. Ina fata ana fahimta. Gara a ce ka yi shiru da a ce ka yi maganar da bata dace da kai ba. Duk maganar da za ka yi ana so ne ta zama mai amfanar da kai, wacce za ta sa maka kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ko kuma ta zama madahu kake yi. Menene madahu? Shine yabon manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ko dai ka yi zikiri ka yabi Allah, ko kuma ka yi madahu ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai kasidodi da aka yi da dama da ake kiransu madihu, kamar irin su me? Maulaya salli wa sallim da'iman abadan. To ai ban ji ba. Maulaya salli wa sallim da'iman abadan. Kaji? Zaka ga irin waɗannan suna da yawa. Ina tsammanin wannan baitin yana cikin Burdatul Madihi ta Albusari. Har a ciki yana cewa Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini Wal fariqaini min me min arabin wa min ajamin. Kaga madihu ne wannan, yaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To kai kana da abu biyu da zaka shagaltar da lokacinka da shi a matsayinka na mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko ka yi zikiri ko kuma ka yi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai wani ya zo zai tsokane ka, ya ce maka babu kyau ka yi wannan. To idan ka tsaya kana bashi ansa, kaga ya ci nasara. Alal aƙalla ya hana ka yin zikirin. Ina fata ana fahimta. Kana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai wani ya zo ya ce kai ba kyau haka. Sai ka ce kai ya za ka ce ba kyau, dole ka bar ni in yi, sai na yi din. To yanzu ai ba ka yi. Ina fata ana fahimta. To amma idan da ya ce ba kyau kai, sai ka ci gaba da yi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana ta cewa ba kyau, kana ta cewa la ilaha illallah. Yana ta cewa ba kyau, kai kuma kana ta cewa me? Ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba. To shi kenan yanzu shi da kai da shi waye ci riba? Kai ka ci riba. Ina fata ana fahimta. Maganar ita ce, in kun fahimci abin da nake gaya muku shine ba ku da lokacin tashin hankali ko jayayya da wani, ba ku da wannan lokacin. Aikin gabanku ya fi na mai korar kishiya. Kuna da aiki da yawa a gabanku. Mutumin da yake so ya gyara rayuwa biyu, to bai da lokacin wasa. Ko da ba ka da zikiri da za ka yi ko kuma madihu da za ka yi, to ka gyara rayuwar kasuwancinka ko sana'arka, ko ka yi bacci ma ya fi ka tsaya kana jayayya. Alƙur'ani ƙarare yake akan mu zauna lafiya, mu haɗa kanmu. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, kada ku rarraba. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku yi jayayya. Tattaunawa, hiwar na mu fahimci juna, wannan ba matsala ba ne. Jazakallahu khaira. Tattaunawa na mu fahimci juna, wannan ba matsala ba ne. In zo in same ka in yi sallama da kai, daga ni sai kai, mu tattauna cewa irin tsarin salati kaza ba haka ake yi ba, ga wanda ake yi, wannan ba matsala ba ne. Ko ka fahimce ni ko baka fahimce ni ba, ba gaba a tsakani, babu kiyayya. Amma in koma can in kare ka, in kyare ka, in tsokane ka, in jefa maka magana, kai ma ka jeho min, wannan jayayya ce, ba a son irinta. Magabatanmu na ƙwarai sun samu rashin fahimtar juna akan wasu abubuwa, amma sun yi ƙoƙari sun zauna lafiya. Wani abu da za mu lura da shi shine da yawa daga cikin mutanen duniya a yau ba su ma fahimci fa menene bambance-bambancen da ke tsakaninmu ba. Don haka wajen tabbatar wa kanmu mun fahimci junanmu da kanmu, to ya kamata kowane ɓangare ya tsaya ya yi ƙoƙarin karantar da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan duniya. Yaya karantarwarsa za ta yi ta taimaka wa wannan duniya? Babu wani abu guda ɗaya Da ake gadara da shi a wannan duniya a yau da ba za ka samo karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da za ta ƙarfafa shi ba. Misali, halin da muke ciki a yanzu, akwai hadisin da al'imamu Tirmidhi ya rawaito wanda darajar hadisin hasan ce, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man asbaha aminan fi sirbihi, wanda duk ya wayi gari ya zama na cewa ya zama yana da tsaron gidan shi, kuma ya zama na cewa ya samu abin da ake kira kotu yaumihi, abincin da zai ci a yinin wannan rana, to kaman ya mallaki duniya ne gaba ɗaya. Mahimmancin wannan hadisi a rayuwarmu ta yau shine mu yi ƙoƙari mu samar wa kanmu tsaron gidajenmu. Da idan ana ɗan zufa a ko'ina a arewacin Najeriya, kana iya ɗauko taburma ka zo ka kwanta a waje ka kwana ka sha iska, sai da asuba ka tafi masallaci, in gari ya ɗan yi sanyi ka koma ɗaki. Amma za ka iya kwana a ko'ina a garinku. Amma yanzu gari nawa ne ba a kwana a rufe ido? Wasu garuruwan fa 'yan uwanmu muna da labarin cewa ba a iya kwana a gari, sai an fita an je an kwana a bayan gari, a jeji, a kan bishiya, saboda gudun 'yan ta'adda. 'Ya'yanmu nawa ne a hannun 'yan ta'adda? Bayan haka kuma suwa ake zargi da wannan aika-aikan? Duk waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce tunaninmu yana nan a kai idan an zo tarurrukan wuraren wa'azi da wuraren maulidi da wuraren karantarwa a masallatai, ya zamana ana magana akan yaya za a yi a gyara wannan matsala. To amma sai ana ta ƙoƙarin a ƙara hura wutar gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Matsalar ita ce, makamai suna nema su komo su yaɗu sosai a cikinmu ta hanyar ga 'yan bindiga dai a jeji suna ɗauke da makamai suna azabtar da mu. To sannan kuma zai zama babu makawa in muna son tsaron kawunanmu sai mun sami 'yan sa kai. 'Yan sa kan nan su ma za a ba su mai makamai. To wayannan gaba da take tsakaninmu da ƙiyayya da ake hura ta, can an jima in akwai makamai a hannun wayannan, akwai makamai a hannun wayancan. Da asalin makaman sun zo ne don a yi faɗa da 'yan bindiga. To kuma wannan ƙiyayya da ake rura ta, to sai kuma a daɗa rura ta, sai a motsa ta, sai kaga kuma mun shiga kashe junanmu. An sami irin wannan a wurare da dama a duniya. Don haka wajibi ne masu hankalin cikinmu su tsaya tsayin daka wajen rage gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Kuma waɗanda za su iya yin wannan, ina rantse maka da Allah, billahi azim, waɗanda za su iya yin wannan fiye da kowa su ne waɗanda suka ɗauki karantarwar sufaye. Su ne za su fi kowa iya tsayawa su gyara duniyar nan, saboda su ne ba za su shiga hayaniya ba, su ne ba za su shiga rigima ba, su ne za su ɗauki karantarwar ƙauna da tausayi da yafiya su gyara duniya da ita. Wannan duniyar ramuwa da tsokana ba za su iya gyara duniyar nan ba. Abin da zai gyara duniyar nan shine yafiya da ƙauna. Gaba da ƙiyayya sun mana yawa. Na sani ba dan Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi Malam Ibrahim yakan ce da ni yaya, saboda a dangantakar mai nisa ce.
Akwai wanshi Malam Usman Kumo, yana Kumo yanzu yana karantarwa, tare muka yi makarantar Haya Islamic, abokina ne, har ya taba zuwa ya zauna a wajena a Yanya. So saboda haka akwai dangantaka mai girma. Liman lokacin yana da rai yakan zo gida ya gaishe ni, nakan zo nima in kawo masa ziyara. Da haka na ji daɗin wannan gayyata, kuma kun san ni halina ne, duk inda aka gayyace ni, duk inda musulmi ya gayyace ni, ina da lokaci zan je. To ballantana kuma a jingina da babban bango, a ce ana gayyata ta saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wallahi zan zo. Na sani wasu ba sa jin daɗin ganina a wajen maulidi, to su yi haƙuri. Idan kuma za su yi zagi akan haka, to don Allah su daure su yi da yawa, saboda watakila zai iya kai su aljanna. Duk wanda ya san zagin Nura zai kai shi aljanna, to don Allah ya zaga da yawa, don ni burina ya shiga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Muhammad Nur Khalid kenan aka saurara a wajen Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an gaita shehin malamai ya yi bayani, ya tona asirin malaman da suke ƙoƙarin raba hankalin mutane, inda shehin malamin ya ƙara da cewa ya nuna cewa lallai lallai mutane al'ummar musulmi su kiyayi irin wa'annan malamai da suke ƙoƙarin raba al'ummar mutane, inda suke zagin manya-manyan malamai da manya-manyan bayan Allah, ba su ji ba ba su gani ba. Duk ƙoƙarin da ake na haɗa kai malaman nan su ba wannan ne a gabansu ba, sun ɗauko kamar dai sun ɗauko kwangila ne ta siga sun tarwatsa zaman lafiya a cikin al'ummar musulmi. To fatan mu a nan duk wanda yake da hannu a cikin irin wannan abu, Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshen sa, Allah ka sa ba zai yi tasiri ba. Allah Ubangiji ka haɗa kan musulmai. Allah Ubangiji duk wanda yake ganin al'ummar musulmi da wata manufa ta daban, Allah Ubangiji ya mana maganinsa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.